8 ga watan 2 shekarar 2024. Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa, wato gidan damben jihar Nasarawa nan Maraban Nyanya, wanda al'ada an saba duk sati na faɗa duniya damben da za a fafata a gidan damben. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da shigowa wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris, akwai Ladi tana gabatowa, kuma duk da cewa muna hararar azumi, akwai dambe da ka saba haɗa duk ranar Ladi. To wannan Ladin me ka haɗa wa masu kallo?
Abin da na haɗa masu kallo dambe na ɗaya wadda za a yi kamar dambe guda 10 na manya da kuma damben matasa. Wanda na sa wa ajo ma yara guda biyu, akwai shagon Bagon Boma da shi da Najib na autan ɗan Bunza. Saboda lokaci ya riga ya karato, yanzu muna ganin babu lokaci, sai yasa na haɗa Gurmaɗa da Arewa a musu ajo, saboda su ma matasa ne wanda kuma suna ƙoƙari. A wasa da muka haɗa, akwai dambe tsakanin autan ɗan Bunza shi da shagon garkuwa ya Tarasa. Sannan kuma akwai dambe tsakanin autan na Aisha shi da Bago autan Mamman, wanda kowa ya alwashi a damben. Sannan akwai dambe tsakanin wato shi Bagon Alkawoji, wanda na sanar da watan azumi ba ma yi. Ina gan Allah da muka yi dambe wannan satin, wannan Lahadin, Lahadi ne kawai za mu yi, za mu shiga azumi. Ina ganin ranar Monday ko Talata. Ina za mu kulle damben mu ranar Lahadi da yamma, banda wannan Lahadi, Lahadi na sama. Za mu yi dambe wancan sati da safe, in masha Allah kuma za mu yi da yamma. To daga wannan lokacin kuma mun kulle, sai in Allah ya kawo mu ranar sallah kuma za mu yi wasannin sallah kala kala, za mu haɗa 'yan wasa masu kyau in masha Allah, idan mai kowa mai komai ya kai mu. Kuma ina kira ga masoya kallon dambe da kuma al'umman Najeriya gaba ɗaya, Allah sa a yi wannan azumi lafiya, a kare ta lafiya. Saboda azumi ya karato, dama wannan lokaci lokaci ne wanda muna gab azumi, kuma muna fatan alheri a wannan azumi.
Kusan ko da wane lokaci in kana bayani akan abin da ya shafi tsaro, wanda shi ne ake ganin ya shiga wa mutane ido. Eh, wani bayani za ka ƙara akan tsaro akan wannan gida naka?
Alhamdulillahi, alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah. Tsaro Allah ya ƙara tsare mu, kuma Allah shine mai tsarewa, kuma muna iya ƙoƙarin mu. Duk wani jami'an tsaro da ya kamata mu gaya musu, muna gaya musu, kuma suna ba mu gudunmawa zuwa wannan wuri a yana yin wayannan wasanni lafiya a tashi lafiya. Saboda zaman lafiya shine yake kawo komai a harkar rayuwa, kuma muna fata Allah ya ƙara wa jihar Nasarawa zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah kuma ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya, Allah ya ƙara wa Karu Local Government zaman lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na gode.
Dogon Mamman na raba gaddama kenan, wato Dogon Mamman gashi nan, wanda yaron nan Dogon Awilo ne wanda ya koma ɓangaren Gurma, ya fitar ga Gurma da ya koma Jamus. Ga dai damban nan Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga damban nan, ga dai damban nan. Dogon Mamman shine daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai hula shine daga ɓangaren Kudu. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube. Ga dai damban nan, gashi nan, gashi nan, komai zai iya faruwa. Gashi nan fa, bari in shirya ka koro ni kaina. Ga dai damban nan fa. Ta labari ya ce a da tsakiya. To ga dai damban nan masu kallon mu, komai zai iya faruwa. Ga dai damban nan, kuna tare da Musbahu Kano YouTube. Ga dai damban nan, kai kayo seti na fuka a koro ka fa. To ayya, ka gani ko ya koro shi kenan. Gashi nan, wallahi ga dai damban nan. Ta gashi nan, ga dai damban nan. Ayya, bakudan fa tasowa kawai yake yi, wallahi tasowa yake yi. Gashi nan, gashi nan ya rasa yadda zai da shi, wallahi bakudan awo yake yi.